Na yi wata huɗuba wadda ta tada ƙura. Na yi wannan huɗuba ne a masallacin jami'ar ATBU a Bauchi, inda nake limanci. Wata fitina ce ta taso mana, Allah ya tsare mu da wannan fitina. Ita ce fitinar da take faruwa a waje, muke jin tsoron kar Allah ya jarrabe mu da ita a cikin jami'a. Jami'o'i, rayuwar cikin jami'a ba rayuwa irin ta waje ba ce. Waɗanda suke zaune a jami'a, sawa'un malamai ko ɗalibai, ba irin waɗanda suke zaune a waje ba ne. Ba dukkan abin da ake yi a waje ne ya dace da cikin jami'a. Yara matasa da ba ƙananan yara 'yan sakandare ko firamare da za a iya musu bulala a tsawatar musu ba. A'a, matasa ne da kowa yana ji ya samu 'yancin kansa, ba mai hana shi, ba mai sa shi. Idan ka tara su a cikin jami'a, to sai ka yi taka tsantsan akan gudanar da kowace irin harka tasu, saboda tsoron kar fitina irin ta waje ta shigo cikin jami'a. Wannan dalilin ne ya sa a matsayinmu na malamai a jami'a, kuma a matsayinmu na jagorori na addini a cikin jami'o'i, muke ƙoƙarin tabbatar da cewa matasan nan da suke hannunmu a matsayin amana, muna ƙoƙarin ɗora su akan abin da ba zai iya jawo musu matsala ba. In ma za su yi, sai sun fita a jami'a su, amma ba a cikin jami'a ba. Shi yasa tsarin da ake bi a jami'o'i shine kowace jami'a takan sa al'amuran addini suna ƙarƙashin MSS ne idan daga ɗalibai ne. Dukkan harkar da ta shafi addinin Musulunci yana ƙarƙashin MSS ne. Duk abin da ya shafi Kiristoci yana ƙarƙashin CAN. Ana yawan samun matsala daga waɗansu ɗalibai Kiristoci da cewa ai su ba su yi wala'i wa CAN ba, saboda Kiristanci, kamar yadda kuka sani, ta rarrabu kashi-kashi. To sai a ce musu dole haka za ku haƙura ku zama ƙarƙashin CAN, saboda in aka bari aka rabu, to ba za a iya controlling ɗinsu ba. To haka kuma Musulmi, tun daga lokacin da aka kafa ƙungiyar ɗalibai Musulmi ta MSS, MSSN, sai zama dukkan harkar addini da ta shafi ɗalibai to za su biyo ta ƙarƙashin MSS. Kuma ba a yarda wata ƙungiya, kowace iri ce, inda da sunan addini ne, ta ci gashin kanta har a bata wani wuri da za a ce wannan wurin ibada ne na ƙungiya kaza. Saboda idan aka yi wannan, to matsalar ba za ta tsaya akan su da aka ba su ba, kuma za ta ci gaba ya zama ba za a iya controlling ba. In ko ɗaliban jami'a har aka bari irin wannan ya faru a tsakaninsu, aka ce yau za a yi rigima irin wanda ake yi a waje a yi irin ta a ciki, to ba a san yadda jami'a za su kasance ba. Tun shekaru haka ake. To sai aka samu matsala daga jami'ar ATBU. Ni kuma kowa ya san ni wane ne a matsayin jami'ar ATBU. Amana ce a kaina idan na ga ba daidai ba in tare tun kafin ya faru. In ya riga ya faru, in yi ƙoƙari a ɗauki. Don haka kawai sai na gani a social media cewa an ba da allocation ɗin fili ma wata ƙungiya ta ɗalibai 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Sai na ce wannan ba daidai ba ne. Ba don saboda su ƙungiyar 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, saboda su ba ƙungiyar MSS ba ne. So kowace ƙungiya in dai ba da sunan MSS ba, bai kamata a bata masallaci nata daban ba. Ba za ka tursasa wa ɗan Tijjaniya ya zama ɗan Izala ba, ba za ka tursasa wa ɗan Izala ya zama ɗan ɗariƙa ba, ba za ka tursasa wa ɗan Shi'a ya zama ɗan ɗariƙa ba. Kowa zai iya riƙe nasa. Amma idan suna jami'a su yi kayansu, amma ƙarƙashin MSS, ba a bada wata ƙungiya nata lasisin ta je tana yi ita kaɗai ba. Kuna fahimta da kyau? Waɗannan duka ana yi a waje, amma in aka koma cikin jami'a ba za a yarda da irin wannan ba. Da wannan ne aka ci gaba, ana samun matsala, amma ana danne shi a ƙasa ƙasa ta wanda ku a waje ba kwa ji. Kowace ƙungiya takan kawo irin wannan hankoron a ko'ina, Sai a danne su a ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kowa ya sani tsakanin Izala da ɗariƙa, idan ka zo waje kowa da masallacinsa. Amma ba za ka je jami'a ka ga an ba da izinin wannan kuma a ce a rubuce officially ba. Idan aka samu waɗansu sun je sun fara yi a haka kawai, ana iya ce jami'a ta ɗan yi ignoring, ya za a yi cikin hikima. Amma jami'a ta rubuta da sunanta ta ba da wannan, babban kuskure ne. Saboda duk wanda ya zo ka bashi, to wani ma yana da yanci shi ma ya ce ka bashi, to kuma abun ba zai kare ba. Kuna fahimta? Sannan duk yadda muke da bambanci na aƙida, akwai abubuwan da dole sun haɗa mu. To a cikin jami'a wannan common interest ɗin da ya haɗa mu duka, dole ka bar ɗalibai su rinka sallah a wuri guda. Sannan idan ka bayar tun daga kan salawatul khamsu salawat, to wata rana zai zama kuma na jami'a, zai zama kuma na juma'a. To shi yasa kyan kar a kai kar ma a fara. To sai ya zama sai na ga labari cewa an bawa wannan ƙungiyar fili akan ta gina masallaci. Inda na ga cewa an ba ta fili akan ta gina wurin wazifa, da ba zan damu ba. Inda a ce an ba ta ta yi wurin da za su riƙa maulidi, ba zan damu ba. Kowace jami'a ana irin wannan. In za ku yi taron ku na Izala, sai a baku hall ko a baku wani aji ko a baku wani abu, sai ku je ku yi. Amma ba za a ce masallacin ya zama na yin wani ba da 'yan ƙungiyar kaza. In aka bar haka a jami'a, za a samu babbar matsala. A waje kowa ina sa, amma a cikin jami'a ba ma yarda da wannan. Ina fata kuna fahimtar hikima. To ni sai na ce ba zan yarda da wannan ba. Jami'ar ATBU ta riga ta yi gaggawa. Inda a ce na sani tun farko, da ni na san hikimar da zan yi in shiga ta yadda haddasa ɗaliban, ai na sha zama da irin waɗannan, na san hikimar da zan yi maganar ta kwanta, a ba su wurin da za su yi abinsu, amma ba a ware musu masallaci ba. To su kuma sai aka ce masallaci ne. To ni kuma sai na ce wannan ba daidai ba ne. Sai na tsaya na ce zan yaƙi abu. To shine na tashi na yi huɗu ba, sai kuma ƙarshe sai na ce na ma sauka daga limanci. Abin da yasa na ce na sauka daga limanci da kuma irin maganganun da na yi, duk wanda yake bibiya ta ya san ban saba irin waɗannan maganganu ba. Shi yasa da ina yi ma za ka ji alamar ban iya sosai ba, amma na yi ƙoƙari na yi controlling ɗin kaina. So da ni a gani na kamar an cuce ni, kamar an zalunce ni. Allah kuma ya hana a dake ka kuma a hana ka kuka. Allah ne ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so ka fito ka faɗi mummuna sai in an cuce ka. Don Allah ba cuce ni ba, sai na gani ba a mun daidai ba. Sai na yi amfani da wannan ayar, sai na faɗa na ce ni ba a mun daidai ba. Sai na ce to tun da ni bana da ƙarfin da zan ce a bari dole, ni na sauka. Yanzu Allah na yi laifi? To da na yi wannan ne, shikenan sai duniya sai ta ɗauka ca ni bana da kyakkyawar participation a social media. Don haka galibi daga cikin duk abin da aka faɗa ni ban sani ba, sai dai ana gaya mu. So da ni bana da lokaci, abubuwan da suke kaina sun fi yawa. Saboda haka in na ɗan ga wani post, na ɗan ga wani ya ɗan fara abu, bana da lokacin duba comment section. To an dudduba, an ce an yi magana, an yi magana. Amma abin da nake fahimta shine maganganun da aka yi kashi biyu ne. Akwai waɗanda suka faɗi alheri, akwai waɗanda suka faɗi kishiyar haka. Waɗanda suka faɗi alheri sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda suka ce na yi daidai, su kawai a wurinsu komi ne daidai ne kawai, saboda su fan ne, yana sona ne ko ɗalibina ne, tun da ni ne na faɗa kawai daidai ne. Shi saboda ƙauna, kar a zage ni, kar a ce ba daidai ne ba. Akwai kuma wanda ya ce na yi daidai saboda shi ya yi amfani da reasoning ne, ya ga ga dalili kaza sama ma da dalilan da na faɗa. Daga cikin irin waɗannan Waɗanda suka yi irin wannan magana, har ma da waɗansu cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniyar da abun ya shafa, har ma da waɗansu cikin 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, duk sun yi irin waɗannan, saboda su sun gano mai na tsinkayo, sun kuma fahimci asalin manufata ba ita ce abin da waɗansu 'yan zage-zage suka ɗauka ba. To sai kashi na uku, su ne waɗanda su kuma nasiha suka yi mu, suka ce matakin da ka ɗauka kuskure ne. Su ma duka alheri suka nufa, kuma alheri suka faɗa. Suka ce abin da ka aikata kuskure ne, maganar da kai daidai ce, amma matakin da ka ɗauka kuskure ne. To kuma ni waye da ba za a ce na yi kuskure ba? Mu duka ɗan adam ne, kuma muna yin daidai, muna yin kuskure. Wani lokaci kuskure ma sai iya fin yawa, musamman idan mutum a lokacin da ransa ya ɓaci, an fi tsammani ya faɗi ba daidai ba ko ya aikata ba daidai ba saboda wanda yake cikin nutsuwa. To sai kuma ɗaya ɓangaren, su ne waɗanda suka faɗi ba daidai ba. Su ma sun kasu kashi. Su a gani na dukansu ‘yan waddu waddu ne. Akwai ‘yan waddu lautu hinu fayudhinuna, akwai ‘yan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayat in kuntum taqilun. Akwai kuma ‘yan waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Kowa da nasa. Waɗanda suka faɗi alheri ni a ganina da waɗanda ‘yan waddu-waddu, ni a wurina dukansu suna ƙaunata ne. Kuma na gode wa kowa don kowa ya taimake ni. Waɗanda suka faɗi alheri sun taimake ni saboda sun nuna mun ƙauna akan ashe akwai abin da nake faɗa da yake daidai. Waɗanda suka ce abin da na yi ba kuskure ne suka yi mun nasiha, ashe suna ƙaunata da cewa ashe idan na faɗi ba daidai ba za a gyara mu. Ha ƙauna ce. Ɗan waddu waddu kuma su duka suna fatan in samu lada ne, kuma Allah ya sa na samu. Saboda duk abin da suka faɗa ɗin nan shaida ne suka bayar a kaina, kuma Ubangiji na ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Kuma dama abin da nake fata shine in samu lada a aiki na ni kaina, amma ya kasa mu. Ina so kuma in je wajen Allah abun ba daidai ba, ni ma a san mun ladan wani. Saboda aiki na kaɗai ba zai iya isa na ba. Ina fata idan akwai abin da ba daidai ba cikin abin da wani ya faɗa a kaina, to ina fata Allah ya saka mun, ya bani ladar abin da aka faɗa ba daidai ba a kaina, ni ma in ɗan samu ciko a lahira. Amma idan akan haka ne, to gaskiya albishirinku masu zage-zage, ni ina son ku ƙara har sai kun kai kasira. So da duk zagin da kuka yi kalilan ne, ni kuma ina tsammani ba zai cika ba har sai an kai wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Don Allah ku ƙara sai kun kai kathiran. Duk abin da aka yi ni har yanzu kalilan ne. Kuma don Allah zan tambayo, idan an yi zage-zage a kaina, ai zagi baya ci, zagi baya cizo. Yanzu don Allah kun ga alamar cizo a jikina? Don Allah da nishaɗi na na karatu baya da nishaɗi na na yau, wanne ya fi? Wallahi kuna yi muna jin daɗi. Kuma waɗannan 'yan zage-zagen, ni tsakani da Allah ba na so a rasa su, kuma ba na so a hana su. Kuma ni ba na jin haushin abin da suke yi. Harka ce ta rigar malanta, ka riga ka sa, ka fito a matsayin malam, kuma malam karatu ya iya, kai kuma baka iya karatu ba, sai zagi, dole kai zagi. Idan ka hana wanda ya iya zagi ya yi zagi, zai ce zai yi karatu, kuma za a mana barna a cikin karatu. Za ka ku bar shi ya yi zagi abin da ya iya, don in ya ce zai yi karatu zai bata mana karatu. Ku bar mu yi karatu mu, su kuma ku bar su su yi zagin su. Da gaske ne yan zage-zage, wallahi ba ba'a nake muku ba, kuna yi muna jin daɗi.
Kuma kun san shi al'amarin addini ba al'amari ne na wasa ba. Al'amarin addini ba al'amari ne na wasa ba. Na tsaya na yi nazari sosai akan maganganu na waɗanda suka kira ni cikin malamai na da shugabanni da iyaye da kuma abokaina masu daraja. Ni ɗinnan da kuke gani har yanzu ɗalibi ne na waɗansu, ɗa ne na waɗansu, ƙane ne na waɗansu. Kuma wallahi waɗanda na ɗauke su a matsayin yayye ɗin nan har yanzu ina ba su girmansu. Waɗanda na ɗauke su malamai har yanzu malamai na ne, kuma wallahi ana sa ni ana hana ni. Don haka nake cewa cikin dukkan waɗanda suka yi mun nasiha akan cewa na ce ba daidai ba ne, shi wannan daidai ne. Amma cewar da na yi na sauka daga kan limanci, wannan ba daidai ba ne. Suka ce idan gyara kake so ba sai ka yi haka kafin a gyara ba. Suka ce faɗar wannan kalmar kuskure ne. Saboda faɗin haka da ka yi, kada ya zo ya buɗe wata ƙofa ta ɓarna da ta fi muni sama da ɓarnar da kake tsoro a can. To kuma lallai na yi nazari, dama Allah ya ce wa khudhu hidrakum, ku yi hankali, saboda akwai 'yan waɗanda suke so law tagfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Haka ba za mu ba wa shaidan ƙofa ba. Idan a cikin wannan kalmomi da na faɗa na cewa na yi resigning, wanda da ni da abokin aiki na kuma ɗan uwana Sheikh Umar Shehu Aliyu, dukkanmu muka ɗauki mataki iri ɗaya. Malamanmu suka ce wannan matakin ba daidai ba ne. Sannan majalisar shura ta jami'ar ATBU, wadda ƙarƙashinta ita ce take da alhakin kula da masallatai da limamai, suka yi zama da mu, suka kuma roki cewa don Allah, don Allah mu janye wannan magana. Ai mun san Allah. Sannan malamai suka riƙa kira na ɗaya bayan ɗaya. Malaman da suka kira ni na ƙarshe jiya kusan ƙarfe 12 dare da na yau kuma ina cikin lacca, malamai ne guda biyu waɗanda suke cikin malamai mafiya daraja a wurina. Waɗannan malamai dama su biyun su suka sa ni na karɓi limancin a wancan karo. Lokacin da aka ce in karɓa na ƙi, sai aka same su sai suka sa ni. Yanzu kuma sun ce in dawo. Don haka ina sanar da ku cewa idan abin da na yi kuskure ne, Allah ya yafe mu. Su ma mutane ina neman yafiyar ku, na dawo. Haka ina muku magana ne a matsayin Chief Imam ATBU Central Mosque. Magana ta ƙare. Amma maganar gyara muna nan, za mu ci gaba da gwagwarmaya, dole a gyara. Ba shi kenan ba. Da yardar Allah, duk wanda yake so ya raba kanmu, ya raba mana kan ɗalibai, ya raba mana zaman lafiya a cikin jami'a da sunan addini, in Allah ya yarda ba zai ci nasara ba. Waɗanda suke da kyakkyawar zuciya amma ba su fahimci me muke nufi ba ne, Allah ya fahimtar da su. Amma waɗanda kuma suke da baƙar zuciya, Allah ya ɗora mu a kansu. Ai ya isa ko? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.